Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Habibi, kashi na 27.
Jiki a mace ce babu kowa a gidan, tunda ita Aziza sun wuce asibiti. Yanzu ma so nake in bi su. Shine na ce bari in kawo su nan, tunda daga asibitin ina ga yanayin jikin nata zan wuce shago ne. Inna ta taɓe baki, da gaske kamar ta kifa bafa marika ba guda ɗaya ba, haka take ji. Ba shakka. To bari ka ji, ko mutuwa kai a iya ɗan ilimin da na samu na Islamiyya, sai idan har babu mutum ko guda ɗaya daga ɓangaren Jamila da za ta riƙe su, shine za a kawo su wurina. Balantana da ranka. Haka kawai in gama wahala da ku, gashi nan har yau baka yi hankalin da zaka raba ni da shakkar takaicinka ba, sai ka kwaso min yara. To wallahi ba zan riƙe ba, gara ka san inda zaka kai su. Cikin tashin hankali Baffa ya ce, dan Allah inna, wallahi ba za ki gane abin da ya faru ba. Ta yi masa wani kallo a sheƙe. Babu abin da zan gane kuwa. Tunda shekarunku 7 da ɗoriya baka taɓa cewa ga laifinta ba, bata taɓa cewa ga naka ba. Tsakaninta da gidansa sai ziyara. Ka ƙaro auren da ko wata 6 bai haɗa ba har yanzu ka kora ta gida. Ni kuwa ina zan gane Baffa? Ai yadda kai gaban kanka ka yanke hukunci, to ya kamata a ce ka san inda zaka kai yaranka. Zufa kawai yake jin tana karyo masa. Shi ko ina zai kai yara yanzu? Ina, ta ɗaga masa hannu. Wallahi ba za ka kori uwarsu ni in riƙe maka ‘ya'ya ba. Ya dafe kanshi da yake sarawa, ga yunwa da yake jin ta fara sakaɗar hanjinsa. Abu ɗaya zan iya maka, shi ma saboda yara ba don halinka ba. Cewar Inna tana duba su Sa'ad da ke wasansu. Kai Arif, kun karya? Suka ɗaga mata kai a tare. Kunun gyaɗa da ƙosai, mami ce ta bamu kafin ta je unguwa. Inna ta sauke numfashi. Alhamdulillah, sai ka kwashe su ku kama gabanku. Ya riga ya san yadda ta haɗe gida sama da ta ƙasa, ko da bata rantse ba, to fa ba za ta bari su Asad ɗin su zauna ba. Halin Inna ai sai dai ya bada labari. Haka ya miƙe jikinsa a mace, ya saɓi Nana da ya kwantar. Jan an motsa ta yasa ta buɗe ido. Ta koyage baki ta fara kuka, amma Inna ta kau da kai gefe. Ku tashi mu je, ya ce wasu Asad cikin faɗa. Kar ka huce akan yara, ni da na ce ba zan riƙe su ba ni za ka yi wa. Dole ya ja bakin shi ya shiru, ya haɗa kan yaran da suka yi tsuru-tsuru da su. Ga jakukkunansa haka ya kwasa suka fice daga gida. Suka taka har bakin hanya sannan suka samu a Daidaita Sahu. Da yake baffan a gajiye yake, ko da ya faɗa mai Napep ɗin inda za su je, ce masa yi amma gaskiya a bakin hanya zan ajiye ku, ba zan shiga ciki ba. Sai ya ɗaga masa kai. Ya manta nisan da yake tsakanin bakin hanya da gidan ya Dije, sai bayan an ajiye su. Asad ya fara ce masa, baba na gaji, ni na fasa zuwa, ka kai ni gida wajen mami. Yaron ya ƙarasa magana da alamun kuka a muryarsa. Baffa ya ji zuciyarsa ta buga. Da kyar ya samu Nana ta yi shiru. Sai da suka tsaya wani shago na unguwarsu Inna, ba shi da biskit ma. Madarasa ce ta sai musu su duka. In ya fara kuka shi ma yana iya biye masa su ta rerawa. Da haka ya masa shiru. Hajaran majaran suka ƙarasa ƙofar gidan yaya Dije da wani ƙaton kwaɗo ya musu maraba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baffa ya faɗi a fili. Jakunkunan ya aje a ƙasa. Nana ma sauke ta yi ya ɗora ta akan jaka ɗaya. Ya lalaba aljihunsa ya ɗauko wayar shi. Ashe ma a silent take don ga kiran Aziza nan har 23. Kafin kuma ya cire ta daga ki, ta sake kira. Ina zuwa Aziza, zan kira ki. Ya faɗi a gundure. Da haka kawai haushi yake ji. Ya rasa akan wa zai huce. Ka san babu kuɗi a hannunmu, ta faɗi a sanyaye. Kuma sun ce cikin ya lalace. Za su yi sikanin su ga ko akwai sauran ko babu, don su san maganin da za su bani. Kashe kawai yayi ba tare da ya ce mata komai ba. Ya mata transfer ɗin 20,000, sannan ya nemo lamba yaya Dije ya danna mata kira. Sai da ta kusan yankewa tukunna ta ɗaga cikin kara ɗinta tana yin sallama. Ya Dije, ina kika je? Gani a ƙofar gidanku. Baffa ya furta a maimakon amsa sallamarta da ta yi, dan gaba ɗaya ya gaji matuƙa. Muna Matazini da yara duka, ana biki ne. Dan mijinta ɗan Matazin ne, kuma danginsu yawanci duk suna can. Allah ya sanya alkhairi, cewar Baffa yana jin wani abu na taso masa. Ko shi yana hango yadda za su sake shafewa su fita titi ne. Allah ne ya taimake su ya hango wani mai Napep da ya shigo da wasu. Malam, dan Allah ta nan zaka dawo? Aka kuwa ci sa'a ya cika alkawari.
Haka suka shiga yana ta sake-sake a ran shi. Ya rasa abin da zai kama ya ƙulla. Haka suka isa gida ya buɗe musu suka shiga. Sai yanzu ma ya kula da inda Aziza ta ɓata da jini. Akwai spot har waje huɗu. Haka yaran suka shige ɗaki har Nana. Ya miƙa musu jakunkunan ciki, sannan ya zo ya saka ruwa da tsintsiya ya wanke wajen, dan bai yi masa kyau ba. A ƙasa ran shi yana jin rashin jin daɗin zubewar cikin, yana kuma yi wa Aziza fatan samun sauƙi da wani rabon mai albarka. Bai taɓa sanin ganin abinci zai iya saka mutum kuka ba, sai da ya ga flas ɗin kunun ayan nan da ƙosai, ya ji kamar ya zubar da hawayen farin ciki. Haka ya zuba ya fara aikawa cikinsa. Ko me yasa Jamila ta fara tsiro da waɗannan halayen? Me yasa ma za ta ɗauki kishi haka ta saka a ranta? Da yanzu ba suna zaman sa lafiya ba? Ga ina ta kasa fahimtarsa. Amma ya san in yi wa abin su Jamila bayani, shi tunda namiji ne zai fahimce shi, sannan kuma zai mata faɗa. Abin da yake so kenan, a zaunar da ita a mata faɗa ta rage kishi, sai ta dasi zaman su. Duk da a yadda yake ji ɗazun nan da irin kallon rainin da ya ga ta yi masa, so ya yi ta yi wata tukunna. Amma ko yanzu suka zauna a gaban manya bata nuna alamar risinawa ba, hakan ne zai faru. Yana so ta bashi haƙuri, ta kuma ba Aziza haƙurin abin da ta yi mata. Su Aziza ba su dawo ba sai 5 da wani abu na yamma. Shi ma kuma dan ya kira ni ya ce babu wanda zai bari da yara, a samu wani ya rako ta. Momin ce da kanta suka dawo tare. Azizan na ɗaga ƙafa da kyar, kuma sai da momi ta kora masa kashedin cewa ka shiga tsakanin matarka da ‘yata baffa. Ni ban mata tarbiyyar tashin hankali ba. Kullum sai na yi mata faɗan ta zauna da ita lafiya. Dan ni so na yi hukuma ta mana iyaka da ita, saboda wannan abin da ta aikata ba ƙaramin abu ba ne. Inda ya zo da ƙarar kwana sai kaga an zo ana rasa su biyun. Da sauri ya shiga faɗin insha Allah ba ma zai faru ba. Ita ma na san tsautsayi ne dan ba halinta ba ne. Amma zan tsawatar momi. Dan Allah ba na son jin magana hukuma nan da kike. Abu ne na cikin gida. Momi ta maka masa harara. Ba halinta ba ne ƙoƙarin kisan kai ko kuma kisan kan da ta yi. Tunda abin da ya zube dai an busa masa rai, dan Allah kaɗai ya san satinsa nawa. Baffa ya ƙasa da kai dan ya rasa abin da zai ce mata. Duk surutun da take haƙuri kawai yake yi. Da za ta tafi ma har 5,000 ya lalubo ya bata ya ce ta kuɗin Napep da shi. Ta tafi bayan ta gaya Aziza idan tana jin wani abu ta kira ta. Ita kuma momi na fita ta kalle shi sai kawai ta fashe da kuka. Haba Aziza, kin san damuwa da nake ciki iya yau ɗin nan? Dan Allah ki yi haƙuri kar ki ƙara min da wata. Da azahar haka ya shiga kicin ya kunna gas ya ɗora tukunya. Indomi ce ta zo ran shi, dan ita ce abin da yake ganin zai iya dafawa. Amma ruwan da ya sa yayi yawa. Ga indomi nan da ya ɗauko sili ɗaya da cokali ta dahu sosai, amma ta yi gefe tana tawar kajamanta cikin ruwan da ya kai rabin tukunya. Haka ya tsame ta daga ciki, ya haɗa wa yaran a plate ɗaya, shi ma ya zuba tashi. Ya ɗauki ƙwai ya soya musu iyayen da zai iya. Sai bayan ya soya ne tana bai saka ko magi ba. Ya dai yanka albasa. Haka ya sami mai tauraro ya barbaɗa masa a saman soyayyen ƙwan. Shi kansa kasa cin indomin ya saboda rashin ɗanɗanonta. Ƙwan da ya tura, yana ganin sa Asad na ta wasa da cokalinsu ko ƙwan sun ƙi taɓawa. Ku ci ƙwan Asad. Harib ya kalle shi. Akwai wani baƙi-baƙi a jiki fa baba. Ya leƙa filet ɗin nasu. Magi ne. Suka kalle shi da rashin fahimta. Ku ci ku ji, ya yi daɗi. Wannan irin suya ƙwan Larabawa ne. Sai suka kama dariya. Da dabara ya samu suka ci ƙwan. Nana dai indomin ta dinga ɗauka sili-sili tana cinyewa, tunda ita ba gama tantance daɗi ko rashin sa ta yi ba. Ana kawo ta ya kunna musu kallo ya ce su kula da Nana, zai je ya dawo. Ya kulle su ta waje. Zuciyar shi na ta buga cikin fargaba. Ya je ya samu ya musu takeaway na shinkafa da miya da kuma naman kaza a ciki har da Irish. Ya dawo a hanzarce. Sai gashi sun ci sosai har suka rage. Dawowar Aziza duk da ya gabata jin daɗi zai rage masa wani abu. Ko babu komai dai ba shi da fargaba inda zai bar yara. Na rasa bebi na Habibi, cewar Aziza da ta dawo da shi daga tunanin da yake yi. Bebin ki ke kaɗai? Ya yi magana cikin taushin murya. Ta share hawayenta. Bebinmu. Ta gyara, ya ɗan yi murmushi yana riƙo ta jikinsa. Ki yi haƙuri, Allah zai kawo mana wani mai albarka. Me suka ce a asibitin? Gabanta ya ɗan faɗi, don babu asibitin da suka je, suna gida ita da momi. Kuɗin da ya tura haka ta sa aka ciro, ta ba momi 15,000 ta riƙe 5,000 a wajenta. Dan ba ta son zaman nan na ba ta da ko sisi, tunda baffa ba kyautar kuɗi yake yi ba. Sun ce lafiya ƙalau ba sai an yi wankin ciki ba. Zai fita duka a hankali.
In dai dinga cin abubuwa masu gina jiki saboda jinin da na zubar. Ya jinjina kai. Wannan ai mai sauƙi ne. Dan shi baya ma son ƙazamar cima. Daidai gwargwado tsaye yake wajen ganin ya wadata su da komai. Dole yana mamakin yadda komai na Aziza yake saurin ƙarewa. Tare zai masa cefane da Jamila har nama. Dole na Jamila yana ɗan finna ta yawa saboda yara. Amma sai natan ya ƙare, Jamila ba ta yi masa magana ba. So biyu yana haɗa har da ita ya ƙaro, amma ta yi masa magana, muna da cefane da yawa fa babansu. In yayi ƙasa zan maka magana. Shi yasa yake mamakin yadda na Aziza yake saurin ƙarewa. Don koyaushe yana so ya mata maganar, sai ya dinga mantawa. Yanzu dai ya lissafa idan ta ji sauƙi, dole ne ya mata magana ta dinga lallaba abubuwa. Balle yau ɗin har magana ya akan motar da yake son ya siya. Wahalar da suka shawo yana fatan ba za su ƙara shan kwatankwacinta ba, in dai ta fannin abin hawa ne. Yau dai yaran sai haƙura suka yi da Islamiyya. Ya rufe ɓangaren Jamila ya kwashe su zuwa sama. Da yake ba su da ƙiriniya, musamman a baƙon waje. Aziza bata ji sun ishe ta ba. Har na waje ta samu ta zauna. Ta yi mamaki da yarinya ta dinga mutsu-mutsu ta ƙi zama. Da bata gane me take so ba sai ta fara kuka. Shine Asad ce mata za ta yi kashi ne watakila. Da yake Baffa ya ɗan fita. Da gudu ta miƙe kafin ta yi mata shi a wando ta saka ta wankin kashi ana zaune lafiya. Da ta ɗora ta akan masan ta riƙe ta, sai gashi ta yi. Dan da Jamila idan ta sauke ƙaramin abin tana ɗora ta, wani lokacin kuma ta ɗora ta akan fu. Ko a lokacin bata wani damu ba, musamman da Baffa ya yi musu siyayya tarkace kala-kala. Sai gashi ta manta tana ƙarya rashin lafiya, ta saki ciki suna ta hira da Baffa tana kwasa gara. Ya ji daɗin ganin ta warware. Wani sashi can na zuciyarsa na ta masa tunanin Jamila da kuma abin da take yi a wannan lokacin. Ya ɗauka zai ga kiran Abba ma, amma shiru. Ba wanda ya kira shi, shi ma kuma bai kira ba. Sai dai ko zuwa gobe ya je gidan da kanshi. Ko kaɗan Aziza bata san cewa akwai matsala ba, sai bayan da ta idar da sallah asuba ta ɗan koma ta fara rintsa ta ji Baffa na tashinta. Kin san fa akwai yara, gara ki tashi da wuri ki haɗa musu abin kari. Ƙarfe 9 suke tafiya Islamiyya. Ta murza ido, kanta ya mata nauyi sosai. Haka ta samu ta miƙe zuwa bayi. Da ta shiga kicin ɗin sai ta rasa abin da za ta yi musu. Sai kawai ta yanke shawarar yin Indomie stir fry. Ta sha cefane, bayan kwai har da nama ta saka. Kafin dai ta gama Nana tana ta kuka. Sai da Asad ce mata ta haɗa mata shayi. Tunda Jamila ta saba mata da shi da ta tashi tun bayan da ta yaye ta. Tana haɗa mata kuwa ta bata sai ta yi shiru tana sha. Da ta ƙarasa aikin ta zuba masa a plate, ta zuba nata da na Baffa da ya gama shiryawa, ya ji daɗin samunsa suna karyawa. Su ma kuma kowa Aziza ta haɗa musu shayi a kofi. Sannu da ƙoƙari. In sun gama ci sai Arif ya je ya ɗauko musu uniform ɗinsu sai ki shirya su dan Allah. Mai napep ɗinsu zai zo ya ɗauke su. Ita Jamila ta so ma su dinga yini ne daga safe zuwa 5 na yamma da Asabar da Lahadi. Sai Baffa ya ƙi, ya ce suna buƙatar su dinga hutawa. Ya cike musu ɓangaren da in an je 9 ɗin, ƙarfe 2 na yamma ake dawowa. Shi ne ma ya sauka je ya ɗauko musu uniform ɗin, ya kuma kwaso jakunkunan kayansu na jiya wanda ya bari a falon ya kawo Aziza. Suna gama cin abincin, Arif ya ce shi zai yi wanka da kanshi, ya iya. Na Asad ya rikice shi ma da kansa zai yi, sai da ta zare musu idanu tukunna suka bari ta yi musu. Wajen yi wa Nana ne ma ta sha wahala. Do sai da ta jiƙa ta, don yarinya na da ƙazarniya sosai. Gashi ta ki tsayawa waje ɗaya. Haka take ta haki kamar ta yi wa giwa wanka. Ta ɗan saba da jagalniyar yara saboda na Jalila. Amma duk wani abu da za ta yi musu taya Jalila take yi, in ta je kwana a gidanta. Ko idan ita Jalila ta zo, za ta ɗan taimaka mata da abin da ya sawwaƙa, ba wai kacokan a ce ita ce take hidimar ba. Sai da mai napep ɗin ya jira su da ya zo, suka sauka suna barinta da Nana wadda take ta zindima ihun sai ta bi su. Aziza ta rasa yadda za ta yi da ita. Duk wata 'yar alewa da take da ita in ta kama ta sai ta yi cilli da ita tana ci gaba da ihu. Ƙarshe ma sai ta fara kiran mami. Baffa da ke wanka ya fito ba shiri jin ihun da Nana take, amma shi ma sai ta ƙi yarda da shi. Ki goya ta mana ko za ta yi shiru. Baffa da yake jin ihun har cikin kansa ya faɗa. Aziza ta ɗan haɗe rai. Ita ba da a cikin hidimar yara ta tsani goyo, yanzu ƙirjinta sai ya ɗaure. Amma ganin yadda Baffa ya kicin kicin da fuska ya sa ta je ta dudduba, sai dai ba ta da zanin da za ta iya amfani da shi. Sai ya sauka ya ɗauko mata a ɗakin Jamila. Ta jima tana jijjiga Nana bayan ta goya ta kafin ta yi shiru tana ta ajiyar zuciya. Daga baya ma sai ta yi bacci, sannan Aziza ta sauke ta. Baffa ya fice daga gidan bayan ya ga ta yi bacci.
Dan ya shirya. Dokiran da ake tai masa a shago ya kasa samun nutsuwa saboda kukan da Nana ke yi. Shi fa wani irin so yake yi wa yaran, musamman ita da yake ji har ƙasa ransa. Inda a ce Jamila tana nan, da ba zai damu ya fice ba abinsa. Amma yadda ba ta nan ɗin nan, ga nan tana ta kuka, tana kiranta, da sai hankalinsa ya tashi. Ko da ya fice ma tunani yake samu ya gama abin da zai yi a shagon kafin bayan la'asar, sai ya kira abban Jamila ya ji ko yana gida. Gare ya je a san yadda za a yi. Shi da aka kwana ma ya tashi ya ga Aziza garau da ita, sai ya ji duk komai ya wuce masa. Kawai a yi wa Jamilan faɗa ne a ja mata kunne sosai, ta dawo ko don saboda yaranta. Baya gari a jiya da Hisham ya kira shi, ya je Abuja. Sai gashi a ranar ya yi duk wani abu da zai yi, ya ƙara gode wa Allah da ba a ƙarƙashin wani yake ba, balle hakan ya sa ya kasa kamo hanya ya dawo. A daren ya yi bukin ɗin jirgi ƙarfe 10 na safen washe gari. Sai gashi ya dira a Kano, kuma da yake ya faɗa Abba yana son ganin shi, sai Abban bai je ko ina ba, ya jira shi a gida. Daga airport ya kira babban ɗan shi ne ya zo ya ɗauke shi zuwa gidan Abba. Ko gidan shi bai biya ba, a nan ya yi karin safe cikin ƙanan shi da suke ta murna ganinsa, kafin ya yi ɓangaren Abba suka sake gaisawa. Abba, tun ba yanzu ba ka tara mu a nan, ka ce wa kowa na kawo shekaru, kuma na yi hankalin da yanzu kake kyautata zaton ya kamata a ce ka huta, ni in wakilce ka akan lamuran ƙannena. Ni yanzu tudu biyu nake takawa a wajensu. Wani matsayi da ka kira da cewa ya fi naka, saboda bayan yayansu zan kuma zama makwafinka. Abba da yake kallon yaya baban gida tun da ya fara magana ya jinjina kai. Haka ka ce har yaya Badiya Abba. Ita ma tun da ni ne namiji, to in ɗauka kamar babu shekaru ukun da suke tsakaninmu. Abba ya murmushi tana da irin drama da aka kwasa. Dan a gaban kowa yaya Badiyan ta rankwashe shi tana faɗin duk da haka dai dole kai respecting ɗina yaro. Ana ta dariya. Dan babu wanda ya mamakin a shekarunsu ba su daina wannan shiriri ta ba. Yanzu zaka gansu daban-daban, to zaka ga manyan mutane ne da shekarunsu ya nuna a tare da su, ta fannin nutsuwa da kamala. Amma idan ka gansu tare, to zaka ga yaya ce da ƙaninta da har abada ba za su daina ganin yarintar juna ba. Yanzu duk wannan bayanin ai ni na yi shi, kuma ban manta ba Alhaji. Cewar Abba, kamar yadda yake kiran yaya baban gidan. To Abba, na ga ai kamar ka manta ne, shi yasa har Baffa ya koro Jamila ba a faɗa min ba. Haka ya zo ka saka ta a gaba ta bishi ba tare da ko an san me ya haɗa su ba. Yanzu ɗin ma ya sake koro ta gida, amma ba don Hisham ba, na tabbata haka zaka sake saka ta ta bishi ba tare da an ɗauki wani mataki ba. Murmushi Abban yi sosai. Idan akwai abin da ko a zaune yake sai ya dinga gode wa Allah a kai, to wannan haɗin kan na yaran nashi ne. Tun kafin ya haife su yake da Allah ya sa su ƙaunaci juna, su yi kishin juna, sannan su damu da damuwar junansu. Kuma da yake mahaifiyarsu ma tana yin irin wannan addu'a, sai Allah ya karɓa musu ita. Ita ma Jamila bata so su faɗi abin da ya haɗa su ba a wancan lokacin. Sannan shi zama ai dama fatan sassauci ake a koda yaushe, idan har an samu wata matsala. Ya baban gida ya jinjina kai. Duk da haka, shekara nawa shiru abinsu. Yanzu tunda an fara da haka, ai shi da ya koro ta, ita kuma ta taho, alama ce da take nuna suna buƙatar manya su shiga cikin lamarin. Ni dai dan Allah ka bar min komai a hannuna Abba. Abba ya shiru yana juya lamarin. Tun jiya Umma ta faɗa masa Jamila ta dawo, kuma ta faɗa masa dalili. Abin da ya ɗaure masa kai, yana ta tunanin lamarin ne, shi yasa bai nemi Baffa ajiyan ya ji ba'asi ba. Ya bari sai yau dama sai ya kira shi ya haɗa su da Jamila ya ji ta bakin kowa kafin ya yanke hukunci. Ba wai baya so ya bar baban gida magana ba ne. Ya san yadda yake ƙaunar ‘yan uwansa. Sannan yau shekara 3 da ya tara su ya musu magana da ya a lokacin bayan ya rasa babban abokinsa ne, yana jin shi ma kamar tashi mutuwa tana kurkusa. Kuma ya ga yadda baban gidan ya ninka kulawarsa akan ƙanan nashi. Ina tsoron kar kai son kai ne wajen shari'a nan Alhaji. Baska ba walwala ya baban gida ya saurin cewa wallahi zan ci ta bakin kowa, kuma zan kamanta adalci a cikin lamarinsa Abba. Sai Abban ya jinjina kai. Dan Allah Abba ka bari in tafi da Jamila gidana. Nan ne kuma ya girgiza kai. Yadda duk baban gidan ya dinga magiya Abban ya turje. Ai shi duk sanda zai aurar da ‘yarsa mace, sai ya faɗa mata ko da an samu matsala, to har abada tana da wajen zama a gidansa. Ba ita kaɗai ba, har yaranta idan za ta taho da su. Kuma ko yanzu abin da ba su sani ba shine, tuntuni ya sa aka yi wa gidan nasa kuɗi. A hankali yana ta tara kuɗin har sun kusa kammala. Idan sun kammala ne zai tara sai ya faɗa masa cewar ko ya mutu gida baya cikin gado. Ga kuɗin shi nan ya siya wa Umma ne. Kuma ita ma yana fatan za ta cire shi daga cikin nata gadon ko da ba ta da rai. Dan ya zame wa yaransu mata mafaka.
Ko da abin da ba sa fata zai faru. Idan na saka masa lokaci dai ka zo nan ku yi shari'a ku, amma Jamila ai gidansa ya ce ta taho, kuma har yanzu a ƙarƙashin ikonsa take, tunda bai sauwaƙe mata ba. Saboda haka ba ta da ikon zuwa ko ina bayan nan ɗin. Idan ma ni ne baka son in zauna muku lokacin shari'a, ba zan rasa mai bani ɗaki a cikin gidan nan in zauna kafin ku gama ba. Sai da ya baban gidan ya ɗanyi dariyar magana Abba ta ƙarshe, sannan suka ƙara taɓa hira, sai ya wuce gidansa. Abba da kanshi ya kira Baffa, sai dai bai ɗaga ba, ya bari kiran ya yanke tukunna ya biyo baya. Daga yanayin muryar shi kamar zai durƙusa Abban ta cikin waya. Ya faɗa masa bayan Isha ya zo yana son ganinsa. Aiko daga shi har ya baban gidan a nan masallacin unguwa suka yi sallar Isha. Sai daga ban Baffa ya faɗi lokacin da ya fito daga masallaci yana saka takalmi, ya ga ya baban gida shi ma ya fito. Do ya daburce, sai shi ya miƙa masa hannu suka gaisa. Haka suka jera zuwa gidan a tare kamar Baffa zai kifa ƙasa.
Tabɗe. Har na hango yadda baban gida zai yi dilin da Baffa. Don kamar yadda ya ce zai yi shari'a gaskiya, kuma zai bi gaskiya, to lallai Baffa ba shi da gaskiya. Ko ya za a ƙarke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.